Idan mutum ya yi kiwon kaza, aka yi cigiya ba a samu mai shi ba, za ka iya yankawa ka ci?
To ya aka yi mutum ya kiwon kaza ɗin?
A'a, kamar kajin wasu ne, wani na kiwon kaza sai ƙila ya shigo cikin gidan mutum, aka yi cigiya ba a samu mai shi ba.
To sai kuma a yanka a cinye ko? Ita ma nata in ya fita sai wasu ma su ce to ba a sami mai shi ba, su ma sai su yanka su cinye.
Shi kenan.
Na farko tukunna, ko tsuntuwa ne mutum ya yi, haramun ne ya amfani da abin da ya tsuntuwa, in dai ba abin da ya tsinta ɗin tafe, abu bai da wani kima, bai da komai ba. Dole ne sai mutum ya yi cikiya. Sannan kuma ƙa'idar cikiya, idan mutum ya cikiya sai ya shekara guda yana cikiya. Duk maƙwabta ta bi duk inda za a bi. Sannan kuma idan ba a samu ba, to a duk lokacin da ta ɗauka ba wai yanka za ta yi ta ci ba. Yawwa, ƙa'ida shine sai ta ɗauka ta yi sadaka da shi, amma kafin a yi sadaka da shi a yi masa ƙima. Saboda bayan ta yi sadaka wataƙila mai kazar ta zo. So idan ta zo sadaka automatically ya tashi daga kan mai kaza ya dawo kanta, eh, ladan sadaka.
Ladan sadaka.
Saboda haka ita ta biya mai kaza kuɗinta. To wannan ana magana ga wanda bai da son zuciya kenan. Amma duk mutumin da zai ga abu ya ce Allah ya bani, ya sunkuya ya ce Allah ya bani, to ɓarawo ne kawai ai. Saboda haka ba a ɗaukan kayan mutane a ci, cikiya ake yi. Saboda haka a yi cikiya, a bincika a gani. In Allah ya sa an samu mai shi to shikenan, in ya kai wani lokaci ba a samu shi ba, yadda ta shigo har ƙyale ta, za ta fita, za ta koma gidansu insha Allah. Amma in har an ɗauka an yi amfani, saboda ta saba da gidan, ba ta fita da gidan. Duk yanda za a yi ta gidan ne yake. Kuma aka rasa yadda za a yi, to shikenan sai a yi sadaka da shi, a ladan a yi fatan Allah ya kai wa mai kazan ko mai abin nan. In kuma duk ranar mai kaza ta zo ka'ida ne sai a biya. Ko da kuɗi ne mutum ya ɗauka ya yi cikiya, ya yi cikiya bai samu ba, ya kai shekara guda ɗin bai samu ba, sai ya ce to bari in yi sadaka da shi, Allah ya kai wa mai wannan kuɗin ladan. Yana gama sadaka washe gari sai kuma mutum ya zo, da Allah ba ku ga kuɗi na a cikin jaka lalita mai su ba kaza kaza, kuɗin kuma kaza ne a ciki, kuma ya kaje exactly wannan kuɗin su ne. To ba za ka ce ai na maka sadaka da shi ba. Sai ka ce eh, ba shakka mun tsinka mun sadaka da shi, amma bari in biya ka kuɗin ka. Sai dai shi in ya jaza.
Eh, ya karɓi sadaka.
Ya ce to shikenan an yi sadaka da shi, a to shikenan na yafe, shikenan sadaka ta zama tawa. Amma in ba haka ba sai mutum ya biya, in ba haka ba sai zama akal amwalin nasu bil batil. Ba wai sai dai dukiya ba. Hatta kaza ai dukiyan waɗansu ne. So kar mutum ya ɗauki, kar mutum ya yi hila, ya yi wayo da wannan dabara ya ɗebi dukiyar mutane ya ci, domin ranar tashin kiyama fa babu naira babu kwabo. Wannan sallar da muke yi da wannan azumin da muke yi da zakkan da muke yi da birrul walidaini da komai, shi ake ɗauka ake ba mutane. Saboda haka kar mutum ya yi wahala a nan duniya a ɗauka a ba wani. Allah ya kiyashe mu.
Na'am, Sheikh, shin za a iya kiyasan sadaka da aka ce za a iya yi da shi da kuma mutum ya yi amfani da shi idan mai shi zai bashi da niyyar misali da ya amfani da shi idan mai shi zai bashi?
Eh, to wannan kuma ya riƙe kenan cewa zai yi amfani da shi idan mai shi ya zo automatically zai ɗauka ya bashi. To wallahu alam, wataƙila hakan zai yiwu.
Kamar kaza a yi farfesu kaza daga Lobster.
Ala kulli halin dai, mutum tsoron Allahn shi shine zai sa ya yi wannan. Wataƙila mutum yana cikin haja da buƙata ta inda zai iya dole zai yi amfani da shi. To idan ya yi da niyyar cewa duk lokacin da mutum ya zo to zai biya shi kayan shi. Wataƙila Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi rangwame ya zama cewa innamal a'malu binniyat. Ai kaga ko bashi ne, da wanda ya karɓi bashin mutum da niyan dama ya karɓa zai cinye, da wanda ya karɓi bashin mutum da niyan zai biya, kaga wanda zai cinye sai Allah ya dankwafar da shi ya ƙyale shi ba zai iya biya ba. Dama niyyar shi bai niyan biya ba. Shi ko wanda ya karɓa akan zai biya, sai Allah ya taimake shi sai ya zama ya zo ya biya, sai Allah ya hore mishi sai ya biya.
Ya salam.
Eh, na'am.
KTV3, tafarkin rayuwa.